نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا جمعة 16 ga watan Ramadan na shekara ta 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da bakwai ko? Haka ne? 7 ga watan huɗu shekara ta 2023 miladiya. Wannan shine majalisi na 17 cikin majalis da muke gabatar da tafsirin Qur'ani mai girma daga wannan masallaci mai albarka na Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwa bypass Kaduna. Kuma har yanzu dai muna cikin suratul A'raf. Jiya mun tsaya aya ta 30 daidai, yau kuma za mu tashi aya ta 31. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه وتعالى يا بني آدم, يا كو آن آدم, خذوا زينتكم عند كل مسجد. Ku riƙi kwalliyarku a gurin kowane masallaci. Masjid zai iya ɗaukar ismul makan, ai duk gurin da ake sujjada kenan, ko kuma zai iya ɗaukar as-sujud, mana duk inda zaka yi sujjada ko da gurin ba masallaci ba ne to kai kwalliya. Wa kulu washrabu, kuma ku ci ku sha, wala tusrifu, kada ku barna, innahu la yuhibbul musrifin, lalle shi Allah baya son mabarnata. Wa zahirin khudhu zinatakum, ku riki kwalliyarku. Khudhu fi'li ne amr, al'amr kuma yaqtadi al-wujub, an ce yi kaza to dole kai, asali kenan. To in mun ɗauki aya a zahirinta, manan dole in zaka zo masallaci kai kwalliya, ko da asuba ko da azhar ko da la'asar, dole kai kwalliya, ka kura a daka, shine ma'anar ku zo zinatakum. To amma malamai suka ce sanin sababin nuzul na aya yakan taimaka wajen fahimtar ma'ana. Wani zubin sababin nuzul yakan yi taqyid na ma'ana ko kuma yakan yi taksisi na umum. Ina fata an gane. Lafazin zina yana da ma'anar yin kwalliya, yana da ma'anar kuma rufe al'aura, domin an kira al'aura da sau'a ko yuwari sau'atikum. To duk abin da zai rufe al'aura ya zama zina, ko da ko sabo ne ko tsoho ne, ko mai kyau ne ko ba mai kyau ba ne, in dai zai rufe al'aura ya zama aura. Kuma wannan shine abin da malaman tafsiri suka tafi a kai, saboda ayar ta sauka ne don ta yi raddi ga Qurayshawa da suke yin ɗawafi tsirara, da da'awar cewa kayan da suka sa kaya ne da aka saba ma Allah da su. Don ka zo Makka Bai kamata ka yi ɗawafi da kaya na saƙo ba, sai ka cire kayan, sai ka yi ɗawafi tsirara, sai in ka yi sa'a wasu daga cikin Ƙuraishawa wanda dama su suka ƙirƙiri wannan dokar, da suka ƙirƙiro dokar kuma sai ta zama musu wani hanya na samun kuɗi. Suka ce to duk wanda ya zo, tunda su ne sadana, su ne malamai a jahiliya, su suke cewa haza halalun wa haza haram. Bisa dan duk sanda dan adam zai sa doka, za ga dokar maslaha shi ce. Kisa Allah subhanahu wataala kana so ka zauna lafiya ka bi dokar Allah. Ita dokar Allah tana duba maslahar kowa ne. Amma in dai mutum ne zai yi doka, sai kaga sai ka ji ƙanshin maslahar shi a dokar. Saboda haka sai suka ce to yanzu duk wanda ya zo garin Makka to bai halatta yayi dawafi da kayan shi ba da ya zo daga su da su daga garin su, sai dai da kayan da mu muka bashi. To mu kuma ba za mu bayar ba, sai dai ka siya. Kaga wannan wani harka ne na samun kuɗi ko? In kuma ka ce ba za ka siya ba, to sai dai ka yi dawafi tsirara. Kuma kayan suka zama masu tsada. Wannan yasa ake dawafi tsirara, maza su yi da daddare, ai da rana afwan, mata su yi da daddare. Har aka ce mace za ta yi dawafin da daddare sai ta ɗauki wani abu ta kyalle ta jefa a gabanta, tana dawafin tana cewa al-yawma yabdu ba'dahu aw kulluhu wa ma ba da minhu fala uhilluhu. Yau dai larura ta sa al'aurarta za ta bayyana ko duka ko wani ɓangare, abin da ya bayyana kuma bata halatta ma wani ya kalla ba. To kaga wannan abin da suke kenan. To sai Allah ya soki haka sai ce khudhu zinatakum, ku riƙi kwalliyarku. Kaga nan almuradu bizina libsu thiyab allati tasturu al'aura. Abin da ke nufi da kwalliya shine sa kaya wanda za su rufe al'aura, ba wai kwalliya da ma'anar cancarewa ba. Ina fata an gane. Domin da an bashi a zahirinsa to sai a ce dole ne in zaka zo masallaci kowace sallah sai kai kwalliya. A'a, dole ne in zaka so masallaci ka sa kaya, bai halatta ka zo tsirara ba. Al-Hafiz Ibn Kathir ke cewa hakaza qala Mujahid wa Ata wa Ibrahim an-Nakhai wa Sa'id ibn Jubair wa Qatada wa Suddi wa Dhahhak wa Malik wa Az-Zuhri wa ghayr wahid min a'immati salaf. Manyan malamai magabata suka ce annaha nazalat fi tawafil mushrikin bil bait ura. Ta sauka tana magana ne kan tawafin da mushrikai suke tsirara. Fa zahara ana al-murada bizina ma yasturu al-awra. To sai bayyana abin da ake nufi da khuzu zinatakum shine abin da yake lulluɓa al'aura. An gane ko? Li'annahu lazimul ma'muru bihi alladhi bayyanahu sababun nuzul. Domin shine lazimin abin da aka ba da umarni, domin duk wanda ya kulle ya liba al'aurarsa ko? To amma sababin nuzul ya nuna cewa sa kaya ake nufi. Ina fata an gane. Haka Ar-Razi shi ma ya nakalto ijma'in masu tafsiri cewa al-muradu bizina lubsu thiyab alladhi tasturu al-awra. Sai dai Al-Hafiz Ibn Mardawaihi ya rawaito ta hanyar Auza'i an Qatada an Anas marfu'an cewa annaha nazalat fi salati fi ni'al. Wai wannan ayar ta sauka game da yin sallah da takalmi. Manan khudhu zinatakum shine ku yi sallah da takalmi, domin takalmi yana cikin kwalliya. Shi yasa duk kwalliyar da kai in baka sa takalmi ba ba za ka yi kyau ba ko? Sai kai abin ba kan gado, a ce ka yi kwalliya, ka sa hula, ka sa babbar riga, amma kuma sai ka fito ba takalmi, kaga kwalliya bata cika ba. To shine suka ce ku zu zinatakum, ma'anar shi ku yi sallah da takalmi. Amma Ibn Kasir yake ce fi hadha nazar, wannan akwai abin dubawa a ciki. Magana farko dai ita ce ta inganta, duk da yin sallah da takalmi ya halatta. Ina fata gane, ya halatta kai sallah da takalmi idan ba zai kawo barna ko mafsada ba, ko baka ba. Musamman a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masallacin sa ya shi ne, saboda dan kowa ya shigo da takalmi ba abin da zai faru ko. Amma yanzu mu nan mun sa sabon kafet, kowa ya zo da takalmi, kila gobe masallacin ba zai zaunu ba, ko baka ba. To amma dai asali in ka samu dama ba laifi kai sallah da takalmi. So amma duk da haka malamai suka ce duk da wannan ayar tana magana ne akan ainihin sa kaya shine ma'anarta, ba wai kwalliya ba. Amma duk da haka min fahwal kalam za a iya cewa mustahabbi ne yin kwalliya in zaka je masallaci, musamman ranar Juma'a da ranar Idi, wanda manzo Allah ya ƙarfafa lalle ya kamata in mutum zai je Juma'a ya kwalliya, haka kuma ranar Idi ya sa turare ya aswaki. Wannan ababi na istihbab, ba ababi na mene na wajibci ba, ina fata an gane. Sai ce wakulu washrabu wala tusrifu.
Ku ci ku sha kada ku yi barna. Ku ci ku sha kada ku yi barna. Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kulu washrabu walbisu, ku ci ku sha kuma ku sa tufafi, wa tasaddaqu kuma ku yi saraka, min ghairi makhilatin wala sara, ba tare da nuna takama ba ko kuma barna. Fa inna Allah yuhibbu an yara ni'matahu ala abdihi, domin Allah in ya ma ni'ima to yana so ya ga alamun ni'imar akan bawansa. In Allah ya baka dukiya to ana so a ga alamun kana da shi ta hanyar ka ci mai kyau, ka sa mai kyau, kada ka zama an baka amma kaman ba a baka ba. Ina fata an gane. Ibn Abbas, Imam Bukhari ya rawaito yana cewa kul ma shi'ta wal bas ma shi'ta ma akhta'atka ithnatani sarfun aw makhila, cewa ka ci abin da kake so kuma ka sa abin da kake so, matuƙar ainihin halaye guda biyu sun ainihin tsallake ka, shine barna ko kuma a takama. Mana duk abin da ka samu na halal, in dai halal ne, ko mun tsada shi ko mun kyan shi, ka ci ka sa, ba haramun ba ne. Amma dai abin da ake so ka nisanta shine mene? Barna da kuma mene? Takama da jiji da kai. Asalin sa kaya masu tsada ba haram ba ne, an gane ko? Amma dai akwai abin da ake ba a so, shine libasu shuhura. Libasu ash-shuhura, kayan shahara. Ya kayan shahara suke? Shine kayan da duk inda ka shiga sai an kalle ka. To ba a son haka. Ka sa kaya da aka saba sawa masu tsada wanda ana saka, ka sa kaya. Yasa su wani suka ce shi kaya ma kayan shuhura za su iya zama saboda tsadar su ko kuma saboda arharsu. Yasa wani zai iya neman shuhura da kaya masu tsada ko wani kuma zai iya neman shuhura da kaya marasa tsada. Yanzu yadda muke zaune a masallacin nan, inda za mu ga wani ya shigo da buhu, ya yi wandon buhu, rigar buhu, waye ba zai kalle shi ba? Ina ga yau shine zai zama kanin labarai ko na bayan tafsiri, abin da za ta tattauna kila ma a ya ɗauke hankalin mutane game da ma tafsirin, ya zama abin da za a karar ba me aka faɗa gurin tafsiri ba, a'a yau mun ga wani ya zo da rigar buhu da wandon buhu. To kaga ko da yayi ne dan zuhudu, amma wannan zuhudin ya sa an me an san shi ko, to shi ma ya zama libasu shuhura. Yasa da dama akwai wanda suke sa kaya marasa kyau wai saboda a ce su masu zuhudu ne. Ana so ka koda kayi zuhudu to kai kuma az-zuhudu fi zuhud, mana kana zuhudu kuma kana koyi zuhudinka, yani kana zuhudu amma baka san a gane kana mene, kana zuhudu. Sai ka sa kaya matsakaita wanda ba su can sama ba, ba su kuma can ƙasa ba, irin dai kayan da ba za su ainihin ɗauki hankalin mutane ba. Din da ka shiga ba wanda zai kalle ka sau uku saboda kayanka. Ina fata an gane. So ba a san sa kaya na shuhura. Sannan kaya masu kyau ba haramun ba ne, sai dai kowa da irin ransa ko. Wani in ya sa kaya masu tsada to ranan sai kaga ya canza tafiya, komai nashi zai canza. In ya zo masallaci ba kawai na zai tsaya ba, da ya zo zai daidaita sahu sai ya kalli waye kusa da shi kafa a same datti, ko ba ka ba ne, sai ga yana wani kyankyani yana taka tsantsan. To wanda ya ga cewa in ya sa kaya masu kin gaske bai natsuwa, yana canza tafiya, yana takama, yana canza magana, to wannan abin da yafi ya nisanci wannan kayan. Ba wai dan mene, ba dan sa su haramun ba ne ko, saboda shi yana da rauni, in ya sa su zai samu matsala. Amma wanda ya san normal zai sa kaya masu tsada ba tare da irin wannan afat din sun haifu ba, to babu laifi. Ina fata an gane. Yasa akwai hikima da udaba suke yi fada, zakarhu Tha'alibi, yana cewa annahu yanbaghi lil insan an ya'kula ma yashtahi wa yalbas ma yashtahihi an-nas. Wannan wata hikima ce. Wai mutum ya kamata ya ci abin da yake sha'awa. Wajen ci abin da duk kake so, in dai ba haramun ba ne, abin da ya ma daɗi, ko da duk mutane ba sa so kai ka ci shi. Amma wajen sa kaya, kada ka sa abin da kake sha'awa, sa abin da mutane suke sha'awa. An gane hikimar? Mana ka sa abin da mutane suka saba gani, suke ganin cewa in an sa wannan ya dace da al'adarmu ko? To in wajen sa kaya ba za ka kalli kai me kake so ba, kalli me mutane suke mene suke so. Yanzu za ka samu limamin juma'a misali, yana sha'awar ya sa coat, ya sa jeans da t-shirt, ya sa belt, yana sha'awa. Haramun ne wannan asali? To amma mutane sun yarda da wannan? Ba su yarda ba ko? In dai kana limami ko na menene, kai ko ba limami ba, da ka fara zama dattijo, to.
Wa ɗabi'ar irin ƙasar Hausa akwai kayan da sun haramta ma, ba fa Allah ba ne haramta. Su ne suka ce bi urf ko al'ada ta Bahaushe, to nan kayan ba su dace kai ka sa su ba. Kuma da ka sa su ranar ka zama abin zance, ko ba ka ba ne? To kaga ba haramun ba ne. Shi sai suka ce wajen sa kaya kalli abin da yafi dacewa da mutane. An gane ko? Amma wajen abinci kalli abin da ya dace da kai. Tunda wannan abinci ne zaka ci a ɗakin kai kaɗai ba wanda ya sani. Ko da duk mutanen garin nan suka ce su ba su shan fura, kai shiga ɗaki ka sha furarka. Ba wanda zai san ka mene ka sha fura. Amma al'adar mu akwai kayan da ba mu sawa. Wasu kuma ba haramun ba ne. Ko ba ka ba ne? Muna da al'adu masu kyau game da sa kaya. Yanzu kaga a Najeriya liman ba zai zo galiba in ba yanzu ba da aka dan abin nan da wala ka ga liman ya zo da ya ma huɗu ba babu alkyabba ko babu rawani, da wahala da sanda, musamman irin dattawan nan da. To amma wasu ƙasashen zaka ga su a gurin su sai ka ga ma akwai gurin da ni na gani da ido na a Misira, amma ba manyan masallatai ba, irin ƙananan masallatai, na ga liman da coat yana huɗu ba da coat. Na ce lallai fa wannan da a Najeriya ne da sallar nan ba ta yi ba. Dan wani kai tsaye ma zai ce anya sallar nan ta yi kuwa? Liman malam yana huɗu ba innal hamdalillah nahmaduhu, amma ya riga ya tsuke malam. Kuma kai sallah lafiya lau. Su a gurin su ba wani abu ba ne. A irin ƙananan masallatai su ma ba manya ba. Amma mu nan ko mun kankantar masallaci, ina ko sallah azhar kaga liman ya shigo da coat, in ba saba wani zai yi sallar nan, wani kuma zai ce kai inda wani masallaci kusa dai a duba mai, ko ba haka ba ne? To shine ma'anan kul ma tashtahi walbas ma yashtahihi an-nas, ko wajen cin abinci ci abin da kake so, amma wajen sa kaya kalli al'adan mutane. Ina fata an gane. To nan da ya ce wakulu washrabu wala tusrifu, malamai suke cewa wannan ayar jama'a tibba kullahu, ya tara ilimin likitanci gaba ɗaya a cikin wannan ayar. Wakulu washrabu wala tusrifu, ku ci ku sha kada kuma ku yi barna. Ina fata an gane. Isa suke cewa akbaru dawa taqdirul ghidha, mafi girman magani shine ka kaddara yanayin abincin da zaka ci, irin abin da zaka ci da kuma yanayinsa. Isa malamai suke cewa inda mutum zai lura da abincin shi da kyau, to da ba zai buƙaci magani ba. Wajen yanayin abin da zaka ci da kuma yanayin yanda zaka ci shi. Mafi yawancin matsalolin da muke samu akwai ikhtilal da muke samu wajen alghidha, matsalolin yanda muke cin abinci ne. Shine yana akisu alaina, shine yake kawo mana rashin lafiya. Rashin tsari wajen cin abinci da kuma rashin tsari wajen zaɓen abin da zaka ci da kuma yanayin yanda zaka ci. Amma inda mutum zai lura da abincin shi da kyau, to da wahala ya buƙaci magani. Isa manzo Allah ya ba da shawara, aka ce wannan shawarar babu wani likita, babu wani likita da zai iya ainihin kawo irinta in ba dan ya ji ta wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace in zaka ci abinci to kasa cikin ka gida uku ko sulusun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. Ka kasa gida cikin ka gida uku, kashi ɗaya ka sa abinci, kashi ɗaya ka sa ruwa, kashi ɗaya kuma ka bar inda zaka samu ka yi numfashi. Aka ce law sami'a Buqrat bi hadhihi alqisma la'ajma min hadhihi alhikma. Buqrat wani cikin falasifa ne wanda suka ainihin ba da gudunmawa wajen ilimin likitanci. Ko shi in yaji wannan kasan da manzon Allah yayi sai abin ya bashi mamaki. Shi manan wakulu washrabu wala tusrifu, kada ku yi barna wajen cin halal, innahu la yuhibbul musrifin, lalle Allah baya son masu barna. Sai Allah ce ni
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Allah subhanahu wataala ce kulli haula'il mushrikin, kace ma wayannan mushrikan wanda suke haramta wasu sutura ko wasu abinci. An ce akwai masu zuwa aikin haji, in ma sun zuwa aikin hajjin ba sa cin abinci sosai. Akwai nau'i na abinci mai daɗi da suka ce bai kamata ka zo aikin hajji ba kuma ka dinga cin daɗi. To sai Allah ya ce musu man harrama zinatallahi allati akhraja li'ibadihi, wane ne ya haramta kwalliya ta Allah? Wannan idafa ce Ta girmamawa da kuma min babu idafatil khalq ila makhluqihi ko zinatallah, kaga an jingina kwalliya zuwa ga Allah, ai zinatallah allati khalaqaha ko zinatu allati khalaqaha Allah, zina ababan kwalliya da Allah ya halitta na yadiddika da zinari da azurfa wanda Allah ya halitta, allati akhraja li ibadihi, wanda ya fitar ma bayinsa. Kun ga shi duk abin da ka gani na kayan kwalliya Allah ya yi shi ne da dan adam. Wannan yana nuna matsayin dan adam a gurin Allah. Yasa mafi yawancin abubuwa da zaka tambaya me yasa aka yi su, amsa an yi ta ne, an yi su ne saboda dan adam ya ji daɗin rayuwa. Me yasa aka yi bishiyoyi? Saboda dan adam. Me yasa aka yi dabbobi? Saboda dan adam. Me yasa aka yi kaza? Komai saboda dan adam ko? To ya kamata shi kuma dan adam ya tambaye kanshi shi kuma me yasa aka yi shi. An gane ko? An ce zaka samu abubuwa da dama suna hidima ne ga dan adam. To shi kuma dan adam gaba ya kamata ya hidima. So in dan adam ya zauna shi kuma bai san me yasa aka yi shi ba, to wayancan abubuwan sun fi shi ma'ana kenan a rayuwa. Domin duk sanda aka ce ga wani abu an san dalilin yinsa, an san amfaninsa, ga wani kuma abu ba a san dalilin yinsa ba, ba a san amfaninsa ba. Kaga wanda aka san dalilin yinsa, aka san amfaninsa, ya fi muhimmanci kenan ko? To duk abin da ka duba zaka ga hidima yake ga ɗan adam. Dalilin yinsa shine yana amfanin ɗan adam. To shi kuma ɗan adam me yasa aka yi shi? To duk wanda bai da amsa, to lallai ya yarda cewa dabbobi da tsuntsaye da shukoki sun fi shi amfani kenan, kuma sun fi shi muhimmanci a rayuwa, don su akwai abin da yasa aka yi su. Yasa ɗan adam bai da amsa da tauce ya ce shi kuma an yi shi ne don ya bauta ma Allah. Kuma wannan zai nuna mai matsayinsa. Allah ya yi komai saboda kai, kai kuma ya yi ka saboda shi. Ina fata gane. Allah ya yi komai saboda ɗan adam, saboda ya zama mai hidima ga ɗan adam, sai ɗan adam saboda ya bauta ma Allah. Isa in kana son ka ji daɗin duniyan nan ka bauta ma Allah. Shi yasa ya ce zinatullahi allati akhraja li ibadihi, wanda Allah ya fitar ga bayinsa. Da wannan malamai suka samu ka'ida usuliya da suke kira al-aslu fil ashiya al-ibaha. Asalin abubuwa da kake gani, kowane abu da ka gani asali halal ne, sai wanda aka zo aka ce haram ne ko?
Sai mutum ya shauƙin aljanna saboda mata, saboda shi bai masan daɗin matan ba. Aka ce ma akwai zuma da nama a duniya, kai kuma baka taɓa cin nama ba, baka san ma mai nama, baka san daɗin nama ba. Ta ya za a yi ka daure ma wahalhalu saboda ka ci nama a aljanna? Ina fata gane. Ashe wayannan abubuwan da aka bamu na jin daɗi, an bamu su ne saboda mu ɗanɗana, sauran kuma sai mun je lahira. Ɗanɗano aka mana. To kada ka ƙarar da ƙarfinka a wajen ɗanɗano, ko baka bane? Ka je gida ka ce akwai abinci, amma gashi an ɗan kawo ɗanɗano ne wannan, a ɗan taɓa kafin sauran ya zo. To sai kuma kai ƙoshi kafin sauran ya zo. To za ka tashi kawo kuma sai an kawo mai daɗi. Akwai wanda ya je bakunta, ana fara kawo sai a kawo tuwo, ya hau cin tuwo, sai da ya ci tuwo babu masaka tsinke, sai kuma ga nama ya biyo baya. Shi kash, ai ba ku kyauta mana hukuma haka ake yi. To duk abin da aka baka a duniyan nan ɗanɗano ne. Kada ka bari ka ƙarar da ƙarfinka a duniya, domin gwargwadon yadda ka yi haƙuri a duniya, gwargwadon yadda ka samu lahira. Yasa Ibnu Qayyim ke cewa fajma' quwaka lima hunaka wa ghammidil aynaini wasbir sa'atan li zaman. Yana maganar mata, yace kaga matan aljanna, za a ba mutum matan aljanna ne gwargwadon kamewar shi a duniya. Wanda yafi kowa kamewa da rintsa ido da nisantar zina, to zai fi samun ƙarfin jima'i da kuma mata a aljanna. To shi ne Ibnu Qayyim ya cewa fajma'a quwaka lima hunaka, ka tattara ƙarfinka saboda abin da aka mata da ji a cikin aljanna. Wa ghammidil aynaini, ka rinsa idanka, wasbir sa'atan li zamani, ka dan yi haƙuri, duniyan nan wasu lokuta ne, ɗan sa'a ɗaya ne ko sa'a biyu. Ina fata an gane. To wannan shi sa aka ce qul hiya lil ladina amanu. Duk abin daɗin da ka gani a duniya to na mumine ne, an ba su ne saboda su ji daɗin sa, su ainihin yi kiyasi, su dinga tunawa da daɗin mene? Aljanna. To amma me yasa ba a keɓanta muminai ba, sai aka bar kafirai su ma su tarayya? Saboda aka ce muminai zalla, to wannan zai sa a dinga yin imani na dole, ko? To Allah subhanahu wataala yana so duk wanda zai imani ya imani na zabi. Yasa aka bar kafirai su ma suka yi tarayya a cikin abubuwan da asali na muminai ne. Sai ce khalisatan yawmul qiyama, amma a ranar tashi alkiyama zai zama keɓantacce ga muminai. A nan duniya an samu tarayya ko, amma a lahira za a keɓance muminai da shi su kaɗai. Ba yanda za a yi kafiri ya ɗanɗana wani abu mai daɗi a lahira, kamar yadda zai zo a wannan ayar, a wannan sura. Sai Allah ce kazalika nufassilu ayati, haka dai muke rarraba ayoyi, muke bayani filla filla, liqaumin ya'lamun, ga mutane da suke sanin hikimar Allah wajen halittar abin da Allah ya halitta. Sai Allah ce
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق.
Na'am.
والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا.
Na'am.
وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله
Na'am.
وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kul ka ce musu inna ma harrama rabbi al-fawahisha, kadai abinda Allah ya haramta mahalicci na shine al-fawahish, alfasha. Malamai da dama sukan fassara alfasha da zina, domin Allah ya kira zina da cewa innahu kana fahishatan, ko? Wanda dai munin shi yayi ƙarfi, yayi girma, shine ma tafahasha qubhuhu, wanda munin sa ya girmama, ya zama abin kyama, kamar mutum ya auri matar babansa. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila. Wasu malamai suka ce alfasha duk wani laifi mummuna ya zama alfasha. Yace ma zahara minha wa ma batan, abinda ya bayyana na alfashan da kuma abinda ya ɓoye. Mun yi bayani game da wannan cikin suratul an'am. Wasu suka ce da zina ta bayyana kenan da ta ɓoye. Akwai masu yin zina a fili, mutum ya je gidan karuwai, nan da gidan da ganin shi na karuwai ne, sun kafa tutocinsu, Sun sa signboard, kaga wannan ma zahara min hakkin. Wa ma batan shine wanda suke a ɓoye, masu yin auren dadiro ba wanda ya sani, kaga wa ma batan kenan. Wasu ka ce a ma zahara minha shine alfasha, ayyukan gabbai kenan. An gane ko? Wa ma batan ayyukan zuciya, kaman girman kai, kaman hassada, kaman keta, kaman yin abu ba dan Allah ba, wannan shine ma batan. Ababe masu muni amma suna koye, ba wanda ya san kana yi. Sai ce wal ithma, da kuma duk abin da yake jawo laifi. To wannan mun ce al ithma ya shafi kowane laifi, sai zama an kawo ta'mim ne ba da takhsis. At-takhsis shine al fawahish, wani ɓangare na laifuffuka ake kira da al fawahish. Al ithm kuma kowane laifi yana cikin, ana ce mai al ithm. Amma wasu malamai suka ce al ithm shine al khamr, ana kiran giya da al ithm, kamar da aka rawaito daga Ibn Abbas da Al-Hasan al-Basri, har suka rawaito faɗin mawaki na hana Rasulullahi an naqruba zina wa an nashraba al-ithma alladhi yujibu al-wizra. Kaga sai ce wa an nashraba al-ithm, manzo Allah ya hana mu mushagiya. Kamar yadda suka rawaito cewa Akhfash yana cewa sharibtu al-ithma hatta dalla aqli kadhaka al-ithmu tadhhabu bil uquli. Yace na sha al-ithm, na sha giya kenan ko, har sai da hankali na ya fita. Daman giya tana tafiyar da hankali. Hassan al-Basri yake cewa abin da ke gaskata haka, Allah ya ce qul fihi ma ithmun kabir ko, sanda ya ce yas'aluka 'anil khamri wal maisir, sai ya ce qul fihi ma ithmun. Amma wasu malaman lugan kamar al-Asma'i ay al-Anbari ya musanta cewa Larabawa suna kiran giya da ithm a jahiliya ko a musulunci. Amma ya ce waƙe-waƙen da aka kawo duk waƙe-waƙe ne wanda yake kirkira su aka. Almuhim dai al-ithm zai za mu iya cewa duk wani laifi ko kuma giya din, kamar yadda aka rawaito daga Hasan al-Basri da al-Asma'i cikin lugawiyin. Yace wal baghy bi ghairi al-haqq, haka kuma zalunci shi ma an haramta shi bi ghairi al-haqq, in ba da haƙƙi ba. To shi zalunci, duk wani zalunci babu haƙƙi ko? Kamar wani ana ce mata sifa kashifa, sifa ce da take tona asirin zalunci. Kamar wal baghy li annahu bi ghairi al-haqq, an haramta zalunci domin duk zalunci babu haƙƙin, babu dalilin da zai sa kai zalunci. Ina fata an gane. Wasu suka ce a'a, nan kama an istithna'i ne na asalin albaghi shine ka ainihin ka istitala ala nas, ka yi ma mutum wani abu da bai dace ba, ko ka dake shi ko ka kashe shi. To akwai sanda zaka daki mutum bi haqq, kamar idan shari'a aka mai alƙali ce a mai bulala 100, kaga wannan baghyu ne, ka ketar haddi ko, amma kuma bi haqq, domin da gaskiya ne an sa ka ne kai. Ko kuma ka kashe mutum in alƙali ne yanke mai hukuncin kisa, ya ba da dama ga wanda yake shine as-sayyaf, mai yanke, mai filla kai ko mai harbi wanda aka yanke mai hukunci. Kaga su ma wayannan bagyu suka yi amma bi haqq ne. Shine manan wal baghy bi ghairi al-haqq. Sai ce wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, kuma an haramta muku ku hada Allah da wani ma lam yunzil bihi sultana, abin da Allah bai saukar da hujja akai ba. Shi ma wannan sifa ce kashi ba, mana babu wata shirka da take da hujja, duk shirka ba ta da hujja. An gane ko? Yasa ba abin mai wahala kamar ka nemo ma shirka gindin zama a cikin mutane. Babu dalili na nassi, babu kuma dalili na hankali. Yasa in dai zaka tattauna ga masu goyon bayan shirka, to insha Allah cikin minti 2 zaka kure su, zaka kure su. Saboda ko da hankali za a tattauna, ba aya ba hadisi, da hankalcen ma zaka kure su. Abu ne mai sauƙi. Duk wanda kake so a bauta mawa, hadha khalqullah faruni ma za khalaq. Allah shi yayi sama, shi kuma nuna mana ina tashi sama. Allah shi yayi kasa, nuna mana ina tashi kasa. Allah shi yayi mutum, nuna mana ina mutanen da yayi. In ka nuna mana abin da yayi, mun yadda ya cancanta abota mai. Ko baka ba ne? Idan la zahaba kullu ilahin bima khalaq. Kowane abin bauta ya kamata ya ware abin da ya halitta ko? Kowa ya ja layi ya ce daga nan zuwa daga guri kaza zuwa guri kaza nuna halicce su. Sai ka bauta mun. Allah shi kadai yake komai. Saboda haka shi kadai za a bauta mawa. Saboda ba wanda zai iya kawo dalili ya gamsar da masu hankali wajen cewa za a iya bauta ma wani wanda ba Allah ba. Ko da ko wani nan mala'ika ne, ko da ko wani nan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ka dai gamsar da cewa abin da Allah ya cancanta annabi ma ya cancanta. To sai in zaka iya cewa aikin da Allah yake annabi ma yana yi. To Allah ko ya faɗa annabi baya yin abin da Allah yake. Shi karan kanshi ya ce la amliku nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Ni karan kaina in ji manzon Allah, Allah ce ka faɗa musu ban mallaka ma kaina amfani ba. Ba wani amfani da zan iya jawo ma kaina sai in Allah ya ga dama ya jawo min shi. Babu wata cutar da ta taso ni da kaina da ƙarfi na da dabara na da ilimi na in tunkuɗe cutar saboda isa ta, sai in Allah ya tunkuɗe mu. Isa shi kanshi manzon Allah, Allah yake roko.
A lokacin da aka zo yaƙin Badar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ali bin Abi Talib ke cewa dukkan mu mun kwana muna bacci, amma manzo Allah ne kadai bai bacci ba a wannan daren. Ya kwana yana sallah ƙarƙashin wata bishiya, yana roƙon Allah nasara. Har bayan gari ya waye, ga mushrikai sun yi sahu wajen dubu ainihin da ɗoriya ko kuma ba kaɗan, ga musulmai sun yi sahu mutum 314. Manzo Allah ya kalli gabas, ya ɗaga hannu yana ma Allah magiya, yana cewa Allahumma ati ma wa'adtani, Allahumma anjiz li ma wa'adtani, Allahumma in tahlik hadhihi al'isaba lan tu'bad fil ard. Allah, manzo Allah yana magiya, yana cewa ya Allah, kawo min abin da ka min alƙawari nasara, ya Allah, ka zartan min da alƙawarin da ka min nasara, ya Allah, idan aka halaka wa'annan gungun na sahabbai, to ina jin tsoron ba za a ƙara bauta ma ba, su kaɗai ne musulmi a ban ƙasa, in aka kashe su shikenan maganar musulunci ta ƙare. Aka ce manzo Allah bai gushe ba yana magiya, yana roƙon Allah, yana neman taimakon Allah har sai da mayafin shi ya faɗi. Manzo Abubakar Siddiq ya biyo bayansa, ya ɗauko mayafin ya yafa masa, yana ce mai kafaka munashadatuka rabbaka fa innahu sayunjizu laka ma wa'adak. Eh, magiyar da kake ma Allah mahalicinka ya isa, lalle Allah zai zartan ma alƙawarin da ya ma. To shine Allah yake ma manzon Allah gori da musulmai, domin shi Allah ya cancanta ya ma kowa gori. Yace istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdifin. Ku tuno lokacin da kuke neman agajin mahalicinku. Kaga sai aka ce ma ku ne kuke nema, domin shugaban ku ya nema kamar kun nema ne ko? Amma asali wa ya nema agajin? Manzala shi kadai nema. To mutum da shine shugaba, duk abin da annabi ya nemo to ya nemo musahabbai ne. Ce ku tuno lokacin kuke neman agajin mahalicinku, fastajaba lakum, sai ya amsa muku. To kun ga ashe agaji ake nema, ko manzo Allah ne ma agajin ga Allah. Ashe manzo Allah bai ba da agaji. Inda yana ba da agaji da sai ce to shikenan na ba da agaji, za a ci nasara a wannan yaki. Amma manzo Allah tsoro yake ji, duk da Allah ya yi alƙawari. Malamai suka ce me yasa manzo Allah yake tsoro alhali Allah ya mai alƙawarin nasara, Allah kuma bai saba alƙawari? Yace tsoron da yake ji, Allah yakan yi alƙawari da sharuɗa. Allah zai ma alƙawarin nasara, amma in kayi kaza kayi kaza kana sabawa sai nasarar ta juya ko? To manzon Allah tsoron da yake kada wani sahabi yayi wani laifi, Allah ya janye nasarar da ya alƙawari. To shine yake roƙon Allah ko da wani yayi laifin, Allah ya tabbatar da nasara. A yaƙin Uhud ai abin da ya faru kenan ko? Allah ce laqad sadaqakumullahu wa'adahu id tahussunahum bi'izni hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Yace thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum. Kaga ai farko an yi alƙawarin nasara. Yace laqad sadaqakumullahu wa'adahu, Allah ya gazgata muku alƙawarin da ya zartar da shi. Idh tahussunahum bi'idni, har kun fara girbe su kuna kashewa. Kaga alƙawarin nasarar da Allah yi ya kawo, amma hatta idza tanaza'tu, hatta idza fashiltum wa tanaza'tu, amma kuna yin rauni kuka fara ainihin musu, wasu na cewa a sauka, wasu na cewa kai a sauka, sai aka janye nasara. Ina fata an gane. Saboda haka kaga nan tauhidi shine dalili wanda yake a fili. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da yake neman taimako, shi ma yana neman taimakon Allah. Ina fata an gane. Saboda shi sa cewa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Kada ku hada Allah da wani hada wanda Allah bai saukar da hujja ba. Babu hujja kwata kwata akan shirka. Babu abin da mushriki zai iya makale mawa a matsayin dalili. Haka masu tallar shirka ba su da dalili ko wani nasi ko na hankali. Sai ce wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Kuma an haramta muku ku faɗi abin da ba ku sani ba game da Allah. Ibn al-Qayyim rahimahullah yana ganin cewa ayar nan an jero laifuffuka ne gwargwadon hatsarinsu. Mana an kawo na ƙarshe wanda ya fi hatsari shi aka kawo ƙarshe. Alfawahish shine farko, sai al-ithm, sai al-baghya, sai shirka. Yace sai ƙarshe ya ce wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, ku faɗi abin da ba ku sani ba game da Allah. Yace kamar an kawo shi a matsayin laifi mafi hatsari. Faɗin abin da baka sani ba game da Allah kamar ya fi ma shirka hatsari. Saboda ai shirkan ma asalinta ta samo asali ne daga game da ka faɗi abin da baka sani ba game da Allah. Tushen bid'a da tushen shirka shine faɗin abin da mutum bai sani ba game da Allah. Kisa faɗin abin da mutum bai sani ba game da Allah ya fi komai muni. Yanzu mushrikai me yasa suka shirka? Saboda sun yi faɗi abin da ba su sani ba game da Allah. Me suka ce? Suka ce ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Suka ce mun yadda da Allah. Waye sama Allah? Waye kasa Allah? Waye mutum Allah? Wake ba da lafiya Allah? Duk sun yadda.
Sai suka ce to amma Allah ai girman shi yayi yawa. In ka ce zaka bauta ma Allah kai kadai kai kankanta, ba za a saurare ka ba. To ya za a yi? To ka samu wani ɗan ƙaramin Allah, in ka riƙe shi kuma sai kai ka wajen babban Allah. To wa gaya musu wannan? Kaga wa an taqulu ala Allahi, wa ya gaya muku Allah irin sarakunan duniya ne, ba a kiran shi sai an nemi tsari. Kaga shine faɗin abin da baka sani ba game da wa Allah. Yasa zaka sha dariya ka ji malami yana cewa to ai ko a duniya ma ai haka ne. Yanzu kana so ga shugaban kasa ka isa ka gan shi, sai a ce a'a, ba dole sai ka kama wani minista ba ko wani protocol ko wani kaza ko wani kaza ko to Allah ka raina ka ce zaka kira Allah direct sai ai kabbara. Kaga wannan ai jahilci ne. Wa ya ga ma Allah haka yake shi ma? Shine wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lam. Wa ya ga ma ba a ganin Allah sai an ga wani? Su wayannan sarakunan na duniya wai wani dalili ne yasa ba a ganin su sai an ga wani an ga wani? Kamala ne ko tawaya ne? Tawaya ne. Saboda shugaban kasa yana da ƙarancin ilimi. Ya san 'yan Najeriya 1 cikin 10 ko 1 cikin 100 na 'yan Najeriya bai sani ba ko? So shugaban kasa saboda jahilci da yake fama da shi, an ce shi ne shugaban kasa amma duk bai san mu ba. Shekara 8 yana mulkin mu amma bai san mu ba. Kaga da gogoro kenan ko? Bai san ka ba, ballantana ya san mene buƙatar ka. Kai ba kai ba ma unguwannin kuma akwai garin da shugaban kasa bai taɓa zuwa ba. So in kuna da buƙatar titi ina ya sani? Kaga akwai ƙarancin ilimi. To dole kewaye kanshi da masu ba da shawara da mataimaka ko? Za ga shugabanni saboda rauni ko magana za su yi, akwai wanda yake akwai mai ba da taimakawa wajen rubuta magana, akwai mai taimakawa wajen harkar social media, akwai mai magana da sunan shugaban kasa, akwai waye waye, akwai masu lura da kayan da zai sa. Wannan duk ba rauni ba ne? Ko da ka je fadar shugaban kasa a kowane lokaci, a kowane minti ɗaya, in ma da shugaban kasa zai iya ganin mutum ɗaya ne kawai, ko zai iya sauraron mutum 10 a lokaci ɗaya, ya ji kowanne kuma ya biya ma kowa bukatarsa, ba zai iya ba ko? Ba zai iya ba. Ko da kana bakin ainihin ofis ɗinsa, ya san kana nan, sai an gaya masa. To wannan dalilin yasa ba a iya kiransu dare, saboda ba za su iya ɗauka ba, saboda ƙarancin ji da ƙarancin gani da ƙarancin ilimi. Dole ko ina ya zama da mataimaka, mataimakan ga sunan ba iyaka. To amma Allah haka yake? Allah duk inda ka gira shi yana jinka, ko baka ba ne? Yasma'u jami'al lughat ala tafannun alhajat. Yana jin duk wani yare da kake magana da shi. Yana jin bayansa gaba ɗaya da suke kiran shi da yarurruka mabambanta akan bukatu mabambanta ko kowa buƙatar shi daban, amma kuma duk yana jin su, kuma zai biya musu bukatun su gaba ɗaya. Babbar buƙata ba ta sa ya manta da karamar mene buƙata. Wala tughrituhu al-aswat, yawan saututtuka da suke kiran Allah ba sa rudar da shi. Wani yana kiran Allah da inyamuranci, wani yana Hausa, wani yana Katafanci, wani yana Turanci, wani yana Jamusanci. Kaje wani yana magana kamar yana ihu, amma Allah ya san me yake cewa. Kuma kowa da bukatarsa. To in ba Allah ba zai iya haka? Me yasa shi Allah bai buƙatar sai an gaya mai kana nan, ya san kana nan shi aje ka. Bai buƙatar wani ya gaya mai kana da buƙata, ya san buƙatar taka tun kafin ta zo. Tun kafin ya halice ka ya san rana kaza ga watan kaza buƙata iri kaza za ta zo. In ka kira shi sai ya biya, in baka kira shi ba zai ƙyale ka. Kaga wanda ya ce ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allahi zulfa, kaga qala ala Allahi bila ilm ko? Yayi magana ba tare da ilimi game da Allah. Sannan kuma daga cikin dalilan da yake sa wani zubin kaga mutum yana kame kame, akwai shugaban da koda zaka gansa to ka gwammace ka ga matarsa ko ga wani mataimakinsa, saboda ƙarancin tausayinsa da gare ka. Zaka iya samu kila shugaba san da yake ma wani mataimakin shi yafi son ka fiye da shi ko? To sai ka gwammace gwara ka ga mataimakin fiye da ka gan shi, kila sai ka fi samu da yawa. To duk wanda zaka riƙe a duniyar nan, to Allah subhanahu wataala yana son ka fiye da shi. Ba wai sai ya lallasan ma Allah ba. Allah yana jin kanka, yana son ka fiye da mahaifiyarka. To kaga Allah subhanahu wataala bai buƙatar a kira wani ya gaya mai, bai buƙatar kuma a ce sai wani ya lallashe shi, shi bai ne ya baka ba, ba dan wani ya sa baki ba da Allah bai baka ba. A wannan mutum ne yake wannan. To kaga asalin shirka dai a shahid shine wanda suke koyar da shirka sun gina ta akan magana ba tare da ilimi ba game da Allah ko? Ya za mu kira Allah? Za mu iya kiran shi kai tsaye? Suka ce a'a, sai dai ka kira wani ya kira Allah. Wa ya gaya muku haka? Oho, kaga shine wa an taqulu ala Allahi Ma la ta'lam. Ku faɗa abin da ba ku sani ba game da Allah. To wannan yana cikin laifi mai hatsari, Allah kiyaye mu. Sai Allah ce mi.
ولكل أمة أجل.
Na'am.
فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة.
Buɗe ƙofar nan ne ko? Na ji kamar an buɗe ta. An duba. Eh?
لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Allah subhanahu wataala ce wa likulli ummatin ajal. Kowace al'umma da kake gani tana da ajali. Akwai ran da zaka neme ta ka rasa. An gane ko? In kaga al'umma ta yi ƙarfi, akwai ran da za ta zama tarihi. Babu wata al'umma da take dawwama. Yanzu America da ake ganin tana da ƙarfi ko? Akwai ran da za ta lalace ta rushe. Shine wali kulli ummatin ajal. Kowace al'umma sawa alkhairi take yi ko shari take, wannan ka'ida ce, duk abin da ya sama su yayo ƙasa. Ko da al'umma ce da take ta gino akan alkhairi, wata rana za ga ta zama tarihi, balantana kuma wadda ta gino akan sharri. Fa idza jaa ajaluhum, kuma idan ajalin su ya zo, lokacin da Allah ya hukunta za su tafi, za a halaka su ko za su mutu ko ƙarfin zai tafi, la yasta'khiruna sa'atan, ba sa iya jinkiri ko da na sa'a ɗaya ne. Sai aka kawo shi ya al'alawa zane ista'khara, wanda yake nuna at-talab, nema, ko da sun nema sun yi kwaɗayin su a ƙara musu awa ɗaya. Wannan sa'a ɗin ana nufin wani lokaci, mafi ƙarancin lokaci. Duk yadda suka yi kwaɗayin a ƙara musu, ba za a ƙara musu ba. Wala yastaqdimun, kuma ba za su iya gaggauto da lokacinsu ba kafin yayi. Wannan a matakin al'umma haka yake, haka a matakin mutum shi kadai haka abin yake. Idan ajalin mutum ya zo, to ba za a ainihin iya mai jinkiri ba. Idan kuma bai zo ba, duk yadda zai yi, ba za a ce to yanzu an fasa ba a dawo da shi baya. Za a ban mutum sai ajalin shi ya cika. Sai Allah ce mi.
يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم
Na'am.
يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم
Na'am.
فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ya bani Adam, ya ku ƴaƴan Adam, imma ya'tiyannakum rusulun minkum, idan manzanni suka zo muku daga cikin ku, kaman wannan Allah yana sanar cewa zai aiko da manzanni. To idan manzannin suka zo kuma cikin ku za su zo, mana mutane ne irin ku. Yaqussuna alaikum ayati, suna karanta muku, suna ba ku labarin ayoyina, ayoyina na halitta da kuma ayoyina na shari'a. Akwai ayatullahi alkauniyya, akwai ayatullahi shar'iyya ko? Akwai ayoyi na halitta, su ba ku labarin sama da ƙasa da yanda aka yi mutum da yanda aka yi kaza, shine ayati kenan. Sannan kuma ayoyi na shari'a su ba ku labarin abin da nake so da abin da bana so. To fa man ittaqa, duk wanda ya ji tsoron ƙaryatawa, shine ittaqat takdhib, ya ji tsoron ya ce ƙarya ne, ya gazgata kenan, wa aslaha, ya gyara aikinsa, wa aslaha ma baini wa bainahu ko kuma ya gyara alaƙar da ke tsakanina da shi. Ka gyara aikinka, wanda gyara aikinka shine gyara alaƙar tsakaninka da Allah. Aka ce aslihi ma bainaka wa bain Allah yuslihu Allahu ma bainaka wa bainan nas. Yi ƙoƙarin ka gyara alaƙarka tsakaninka da Allah, to sai Allah ya ɗauke ma nauyin alaƙarka tsakaninka da mutane, sai Allah ya gyara ma tsakaninka da mutane. Ya zama abin da yafi damun ka shine ya kuke da Allah yanzu, wani hali ake ciki, Allah ya yarda da kai ko ya yi fushi da kai, alaka ce mai kyau, ginanniyar alaka ko rusasshiya. To idan ka gyara alaƙarka da Allah, to sauran kuma mutane sai Allah ya gyara masu, sai ka zauna da lafiya da mutane mafi yawancinsu. Amma ka ya zama mutane ka fara bi, to mutane suna da yawa, sai ka gyara wannan sai wannan ya balle, sai ka lallashe wannan sai wannan ya fushi, sai ka burge wannan sai wannan ya ce shi ba haka yake so ba. Me yasa in kana son ka zama dan wahala, to ka ce mutane kake so ka burge, zaka gama wahala baka burge su. Ridan nasi ghayatul la tudrak. Amma in ka zama Allah ne kawai a gabanka, to yafi sauƙi kuma yafi amfani. Shi kuma na mutane yafi wahala kuma bai da wani amfani. To kaga mai hankali ya kamata mai da hankali ga abin da yake da sauƙi kuma da mene da amfani, ba ga abu mai wahala kuma bai da wani amfani.
Yardan mutane wahala gare ta, kuma ba ta da wani amfani in Allah bai da kai ba abin da za su maka. Shine faman ittaqa wa aslaha, da wanda ya ji tsoron ƙaryata manzannina, ya gyara alaka tsakanina da shi, ya gyara ayyukansa, to fala khawfun alaihim, irin wannan babu tsoro a tattare da su, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba. Malamai da dama suna cewa la khawfun alaihim, ba su da tsoro na shiga lahira. Lahira akwai ababen tsoro ko? Amma mumini baya jin tsoron lahira. La yahzunuhumul faza'ul akbar. Allah samu dace. Wala hum yahzanun, ba za su yi bakin cikin barin duniya ba. Duk wanda bai yarda da lahira ba yakan mutu da haushin duniya, da haushin gidan da bai shiga ba, da haushin irin motar da yake so ya hawa yanzu bata samu ba, da haushin irin matar da yake so ya samu har yanzu bata samu ba, da haushin kuɗin da yake so ya riƙe har yanzu ba, sai ya mutu da wannan haushin. Allah ya raba mu da haushin duniya. Amma idan mutum lahira yake so, ba zai mutu da haushin komai ba, domin ya san wal akhiratu khairul laka min al ula. Da ya ga alamun mutuwa ce, to ya dama lahira ta fai, ko baka ba ne? Shine wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai ce me?
والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك
Na'am.
أولئك أصحاب النار
Na'am.
هم فيها خالدون.
Allah subhanahu wataala ce wallazina kazzabu bi ayati. To bayan Allah ya ambaci wanda suka gazgata ko littaqa wa aslaha, ya ce babu tsoro a tattare da su, babu bakin ciki. To amma wanda suka kareta ayoyinmu, wastakbaru anha, suka yi girman kai game da bin su, kaman suka kareta da baki da zuci, kuma suka yi girman kai a aikace, suka ce ba za su yi ba. Ulaika ashabun nar, to waɗancan su ne ma abota wuta, hum fiha khalidun, kuma su masu dawwama a wuta ne. Sai Allah ce
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب.
Na'am.
حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce faman azlamu, waye kai zalunci, mimman iftara ala Allah kadiban, fiye da wanda ya kirkiri ƙarya yayi ma Allah, aw kazzaba bi ayatihi, ko ya ƙaryata ayoyin Allah. Ba wanda yafi wannan zalunci, wanda ya ma Allah ƙarya kuma ya ƙaryata ayoyin Allah. Ulaika yanaluhum nasibuhum min alkitab. To waɗancan wanda suka yi ƙarya ga Allah, suka ƙaryata ayoyinsu sa, to rabansu na littafi zai same su. Wani rabo ne? Wasu malamai suka ce rabansu abin da aka rubuta musu na arzikinsu da kuma na ainihin shekarunsu za su same shi. Mana sabansu da suka yi ba zai sa a ce an rage arzikinsu ba ko an rage shekarunsu. Shine nasibuhum min alkitab, rabansu na littafi, ai rabansu da aka rubuta a littafi. Wasu malamai suka ce nasibuhum min alkitab shine rabansu da Allah ya rubuta na azaba da zai musu. Dama Allah ya alƙawari wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda. Ran tashin kiyama zaka duk wanda ya ma Allah ƙarya, to zaka fuskar shi ta yi baki kirin. To wannan shine nasibuhum min alkitab, rabansu da aka rubuta. Duk wanda ya ma Allah ƙarya, to ga abin da zai faru da shi ran tashin kiyama. Hatta idza ja'atuhum rusuluna yatawaffawnahum, har sai in manzanninmu sun zo musu. Manzanninmu nan ana nufin mala'iku. Yatawaffawnahum, za su ɗauke ransu. Qalu, sai kaje suna cewa, sun ce musu kenan, aina ma kuntum tad'una min dunillah. Sai mala'iku su ce musu, ina mutanen da kuke kira ko allolin da kuke kira koma bayan Allah, suna ina? Yau gashi an kama ku, za a kai ku lahira, za a muku azaba, su zo su ƙwace ku mana. Qalu dallu anna, sai su ce sun bace mana, ba mu gansu ba, mun ji shiru, an ce in mun ji matsala mu kira su, amma yanzu mu gansu ba. Wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin.
Sun yi shaida akan kawunansu. Kafin su mutu za su yi shaida akan kawunansu annahum kanu kafirin, cewa lallai su sun kasance kafirai a nan duniya. Allah kiyaye mu. Za mu tsaya insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada. Kuskuren da muka yi kuma Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.